Dr. Saminu Muhammad likita ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya yi mana bayani a game da yadda ake yawan kamuwa da cutar dajin mama a Afirka da irin ƙoƙarin da ake yi don taimakawa masu fama da cutar.
Ita dai wannan cutar sankara ta mama cuta ce wacce take shafar mata, wanda kuma tana sa akwai tsiro da yake fitowa a maman mace. Wannan tsiron zai dinga girma, girmansa wani zubin sai ya shafi maman gaba ɗaya, sannan aka ƙyale shi zai iya watsuwa. A Najeriya ana ƙoƙari, hukumomi suna faɗakar da mutane domin a san illar cutar, sannan mutane idan sun ga cutar su maza su zo asibiti domin a yi maganinta a kan kari. Ita cutar kansa matsalarta idan mutum bai zo da wuri ba ana samun matsala because za ta watsu ne, za ta watsu da ta bar shi kansa nonon ko mama ta shafi ɓangare na jiki da yawa. So cutar sankara ta mama tana da matuƙar tasiri sosai, kuma tana da matuƙar ta shafi mata da yawa. A Najeriya kusan ita ce kansa da ta fi shafar mata. A kashi 100, fiye da kashi 20 na kansa na mata, ita wannan sankara ta mama ita ce ta fi kowacce. Kuma gaskiya tana shafar mata da yawa a asibitocinmu. Idan kuka zo asibitoci za ka ga mata da yawa suna zuwa. So an ɗan sami ci gaba dangane da bincike akan wannan da kuma shawo matsalar wannan ita wannan cuta. Farko abin da ya kamata shine mutane su san meye alamunta. Idan mutum ya san alamunta sannan sai ya garzaya asibiti a yi, akwai gwaje-gwaje da ake yi a asibiti kamar irin su mammography wanda za a iya gano cutar kafin ma mutum a tabbatar ta shafi jiki sosai. Sannan akwai magunguna da yawa da ake da irin su chemotherapy da kuma shi kansa aiki da ake yi. A ci gaban da aka samu yanzu ba lallai ne sai an yanke maman gabaki ɗaya ba, za a iya yin aiki a yanke shi ƙarin ba tare da an yanke maman idan har mutum ya zo da wuri sosai. So akwai matakai da ake ɗauka na wannan cuta kar ta shafi jiki sosai ko kuma ta wahalar da mai ita. Matakan da ake ɗauka shine da mutum ya ga ƙari, idan mace ta ga ƙari a jikin mamanta ta garzaya wajen likita a tabbatar wannan ƙarin kansa ne ko ba kansa ba ne. Majority na ƙari ba kansa ba ne gaskiya, so sai mutum mace ta zo asibiti za a tabbatar cewa kansa ne ko ba kansa ba ne. Sannan idan an tabbatar kansa ne sai a yi gwaje-gwaje a tabbatar wanne matsayi yake, matsayin ya shafi wanda za a iya bata magani ne a rage tasirinsa sannan a yi aiki, ko kuma matsayin ya za a iya yin aiki ne straight. Abubuwan da ake samu na ci gaba shine a yanzu a ƙasashe wanda suka ci gaba ba ana gane cutar da wuri. Sannan idan an gane cutar da wuri dandanan za a yi ƙoƙari a yanke ƙarin ba tare da an yanke shi maman gabaki ɗaya ba. Wannan shine ci gaban da aka samu dangane da ita wannan cuta. Sannan kuma wajen tambayar da aka cewa ana warkewa ko ba a warkewa akan wannan cuta. A wannan cuta za a iya warkewa, amman sai mutum ya zo, ita mace sai ta zo asibiti da wuri an gane cutar da wuri.